Ta ranar Arfa ba ayyuka ne aka ware mata da yawa aka abin nan akanta ba, wanda duk Allah bai kaddara ya samu zuwa aikin haji ba, to abin da zai kasance zai yi dangane da abin da ya shafi wato ainihin ranar Arfa, wato azumi ya kamace shi ya yi. Mutum ya yi azumi kuma ya sa iyalinsa, matarsa ta yi azumi, idan yaransa za su iya shi ma ya sa 'ya'yansa su yi azumi. Wannan ibadar ta azumin Arfa ita ce babban abin da ake buƙata a wajen su. So babban azumin Arfa yana da falala ƙwarai da gaske, wadda shi ma irin tasa falalar babu wani azumi ko wata ibada da take da wannan falalar in ba shi kaɗai ba. Shi sa ake son kowane musulmi, duk yadda baka son azumi ka daure kai azumin nan, saboda in ba kai ba ranar ta wuce shi kenan sai kuma wata shekara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin hadisi na Abi Qatada al-Ansari, yake cewa siyami yawmi Arfa ahsibu ala Allah an yukaffira sanati allati qablahu wa sanati allati ba'dahu. Yace azumin ranar Arfa ina fata daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare wa ɗan adam kurakuran da zai aikata na shekarar da take kafin shi da kuma shekarar da take bayansa. Allah zai goge wa mutum kurakuransa na wannan shekarar da yake ciki da shekarar bara da shekarar baɗi mai zuwa. Kaga shekara uku kenan mutum zai samu a kansa. In ba a ranar nan ba babu wani azumi da daka ko ka shekara kana azumi, in dai ba kaya azumin somi Arfa ba, to baka samu wannan falalar iya wannan ɓangaren ba, sai dai mutum ya samu wani ɓangaren daban da ba wannan ba. To kaga wannan hadisi ne na al-Imam Muslim. Haka ya adana yana tabbatar mana da irin falala da azumin Arfa yake da ita. Saboda haka ranar Arfa za ta kama insha Allahu, wato ranar da aka ba da sanarwa aka ce gobe ne wato sallah, to ko kuma jibi ne sallah, to washe gari gobe mutum zai tashi da wannan azumi din in Allah ya yarda. Idan ya yi shi zai samu wannan ladan insha Allahu.